Tsofaffi da yara ƙanana wanda aka rushe musu gidaje, ake zaluntar su.
Yadda zanga-zangar ta kasance kenan a daidai lokacin da ɗaukacin al'ummar musulmi a nan Kano, ba ma al'ummomin Larabawan da ke nan Kano ba, suka fito wannan zanga-zanga domin dai nuna ƙin jininsu dangane da irin kisan kiyashin da ke faruwa ga 'yan uwansu da ke ƙasar Falasɗinu a halin yanzu.
Mun taru a wannan roundabout na Daula da ke cikin birnin Kano domin nuna jimaminmu da alhininmu da kisan gilla da ake wa 'yan uwanmu musulmi Falasɗinawa ƙarƙashin jagorancin Amerika da ƙasashen Turai. Mun fito domin mu nuna cewa musulmai mu hannu ɗaya ne, duk abin da ya shafi wani musulmi a wata duniya ya shafe mu. Shi sa muka fito da mu da 'ya'yanmu da matanmu domin mu nuna goyon baya ga musulmin Falasɗin, kuma mu nuna wa duniya cewa abin da ake zalunci ne, dole a tsai da shi, kuma dole ne a ɗauki mataki akan ƙasar Bani Isra'ila da dakatar da wannan zalunci da take da wannan wato danne haƙƙin ɗan adam na sama da shekara 70 ana zalunta waɗannan bayan Allah, kuma an kasa ɗaukar mataki, ƙasashen duniya sun yi shiru suna kallo. Shi sa muka fito mu nuna alhininmu da kuma jimaminmu da goyon bayan mu ga musulmin Falasɗin.
Kamar daga nan
za a fuskanta
Daga wannan round about na Daula za mu yi tattaki zuwa round about na ƙarshen Yan Kaba, wato na Wami kenan, iyakar inda za mu yi tattaki, kamar yadda kwamishina na 'yan sanda ya ba mu iko kuma ya ba mu jami'an tsaro za mu kuma yi wannan taro lafiya mu ƙare shi lafiya.
Kamar wanne kira kuke da shi kamar ga gwamnatin Najeriya dangane da
Kira ga gwamnatin Najeriya ta fito ce Allah wadai da wannan zalunci da ake yi, kamar yadda sauran ƙasashen duniya suka yi da shugabanninsu. Muna so su fito su Allah wadai da wannan zalunci, domin wannan zalunci ba kawai ana zaluntar musulmi ba ne, ana zaluntar ɗan adam ne. Wannan ta'addanci ne, wannan kuma ta'addanci ne da kuma rushe dukkan wani 'yanci na ɗan adam. Saboda haka muna kira a matsayinsa na zaɓaɓɓen shugaba a mulkin dimokuraɗiyya, to ya fito ya nuna yana tare da waɗannan bayan Allah, kuma baya tare da zalunci, baya tare da kuma danne haƙƙin ɗan adam.
Muhammad Huzaifa ɗaya ne daga cikin matasan Larabawan da ke zaune a nan Kano. 'Yan asalin wancan nahiya ya bayyana cewa sun kaɗi matuƙa da kuma shiga damuwar irin abin da ke faruwa da 'yan uwan nasu ta silar hare-haren ƙeta da Isra'ilan ke kai musu babu gaira babu dalili.
فأنا أسكن في نيجيريا. أنا خرجت أنا وأهلي لأن اللي بيحصل في غزة إبادة جماعية لكل أطفال ونساء كبار وهدم المستشفيات والجوامع والكنائس والمخابز وكل شيء يتعلق بالحياة. يعني أبادوا كل شيء. يعني هذه إبادة جماعية لكل شيء. وما خرجت هذه غزة إلا دفاعا عن المسجد الأقصى وانتهاكات حرمة المسجد الأقصى طوال هذه الأعوام الماضية. فغزة لما خرجت ما خرجت إلا لنصرة أهل القدس والمسجد الأقصى وكنيسة القيامة، لأنه كل لا يفرقون بين مسلم أو مسيحي أو غير ذلك، يبيدون كل شيء، كل من يخالفه. فلذلك الآن أنا خرجنا لنصرة إخواننا في أهل غزة، وليست أهل غزة فقط وحدهم، ولكن أهل فلسطين كاملة هم الآن يبادون، سواء في غزة أو في الضفة أو في القدس المحتلة. الكل الآن يباد، ولكن بشكل أكبر في غزة. الآن منع عنهم الكهرباء والماء والغذاء والوقود وكل شيء يحيا به الإنسان. الآن الإنسان والحيوان وكل شيء يباد في غزة.
Wanda zanga-zangar ta haɗar da maza da mata, yara da manya, ba ma wai al'ummomin Larabawan da ke nan Kano ba, har ma dai da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya.
Da suka ce yin hakan ya zame musu tilas domin dai nuna damuwa da alhinin irin kisan kiyashin da ake yi wa 'yan uwansu a waccan ƙasa ta Falasɗinu. Ga ma dai abin da wasunsu ke cewa.
Ce yau mun fito mun tsaya a wannan guri ne fitowa ta musamman saboda 'yan uwanmu wanda ake karkashewa, ƙanana yara da tsofaffi da yara ƙanana wanda aka rushe musu gidaje, ake zalunta su, ake kashe 'ya'yansu, ana yi musu zalunci,
يستعمرون بلادنا، أرضنا، يستعمرون ونحن بأرواحنا نفديها وكل نملك
sun zo sun mallake ƙasa tsawon shekaru, suna ɗaukar rayukan mutane,
وديارنا وأعراضنا.
Suna ƙoƙarin su ƙwace gari da ƙasa wanda take ta mutanen Falastini saboda zalunci. Wannan shine makasudin fitowar da aka yi a yau a wannan lokaci.
Suna da wani kira ne musamman ga gwamnatin Najeriya dangane da abin da yake faruwa?
هل لنا دعوة حول حكومية نيجيريا حول هذا؟
حول هذا؟
نعم.
لا، أنا جئت هنا بناء على أن علمت أن هناك تصريح بهذا الأمر.
Yana ƙoƙari yana cewa mu bukatanmu da kiranmu ga gwamnatin Najeriya shine ta shigo cikin wannan al'amarin, ta amsa wannan al'amari, ta shiga cikin wannan lamari, ta tausaya wa waɗannan waɗanda wanda ake zalunta.
عندما علمت أتيت. أنصر قضيتي وأنصر فلسطين هذا ما علمته.
Mutane miliyoyin mutane.
Daga nan dai sun shaida cewa za su ci gaba da kewaye da kuma kiraye-kiraye ga hukumomi a nan Kano da faɗin tarayyar Najeriya baki ɗaya, domin dai su yi abin da ya dace na wajen nuna kyama da irin cin zarafin ɗan adam ɗin da ake yi da irin yadda ake cin zarafin ɗan adam a waccan ƙasa ta Falasɗinu da makwabtan nasu al'ummomin Isra'ila ke cewar shekara da shekaru suka shafe.